ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
A cikin taimakon Allah yau karatun namu sai ya faɗo daidai, wato sai nima ne wata karama. Karatun inda muka kwana, mun kwana a babun wato ainihin salatul khawfi, sallar tsoro. To kuma za a tashi salatul idi, sallar idi. To kuma ita ce ibadar da muke fuskanta. A yadda muke karatu, in mun ce za mu tsaya mu wasu littattafan, to sai ya zama na watakila ba mu cimma babun ba. To kuma sai mai yawan rai, kuma ibada ce ta wakaci wanda ita ce muka fuskanta. Shi yasa Allah ya tsara mana abin haka. Shi yasa sai na ga mu karanta babun gaba ɗaya a matsayin shine karatun wannan ranar, kuma a madadin dukkan ma karatuttukan da muke na wannan ranar. Yawwa, amma dai ba a karama, to yau kaga karama ta ne ba ko? Yawwa. Littafin risala zai mana bayani akan babu salatul idi, babu sallar idi wanda ta take sun karo mu nan da yan kwanaki guda 5 in Allah ya nuna mana. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To ya malam ya ce bismillahir rahmanir rahim.
باب في صلاة العيدين.
Babi da zai bayani akan yadda ake sallar idi guda biyu. Babin da zai mana bayanin yadda ake sallar idi guda biyu.
والتكبير.
Ita sallar idi akwai sallar idin karama da kuma sallar idi babba. Ana ambatan idi da idi ne saboda dawowa da mutane da yake yi duk shekara, shi yasa ake kiransa idi. Wasu wanda ce ana kiransa da idi saboda maimaituwar farin ciki da alkhairi ga mutane a cikinsa. Wasu ga ce kawai dan duk shekara za a ce sai an yi wannan idin, shi yasa ake ce masa idu. Shi yasa malamai suka ce ana so a ranar idi duk ƙarancin abin da Allah ya baka, to ka yi ƙoƙari ka yalwata wa iyalinka ta fuskar abinci. Shi yasa za ga iyayenmu a baya in dai idi yayi an yi tuwon sallah a gida. Duk yadda gida yake za ga mai gidan yayi iya ƙoƙarinsa ya yi tuwon sallah a baya fa kenan. Sannan ana so a raya daren idin, sannan kuma a raya shi ta fuskar ibada. Malamai suka ce raya daren idin, ka yi sallar isha'i a cikin jama'a, sannan ka yi asuba a cikin jama'a, to ka raya wannan daren idin. Wannan yana daga raya daren idi, yin waɗannan sallolin a cikin jama'a. To ana da buƙatar yin haka. Sannan hadisi ya tabbata nan sallama yana cewa wanda duk ya raya daren idi to zuciyarsa ba za ta mutu ba a ranar da zukata take mutuwa. Hakanan wanda ya raya daren juma'a, zuciyarsa ba za ta mutu ba a ranar da zukata suke mutuwa. Hakanan wanda ya raya daren nisfu sha'abana, zuciyarsa ba za ta mutu ba a ranar da zukata suke mutuwa. Shi yasa ana so a raya daren idi da ibada, a raya shi da ibada, a yi sallar isha'i a cikin jama'a, sannan a yi asuba a cikin jama'a. To mutum ya samu falalar raya wannan daren. In ko jarumi ne ma mutum, to ya raya daren idin ta fuskar ibada. Shine wata kabiri. Hakanan wannan fasali zai bayani akan yin kabarbari ayyama minan, kwanakin zaman mina da alhazai suke yi, wato 1 ga sallah, 2 ga sallah, 3 ga sallah. To ana so a yawaita ta kabarbari ga waɗanda suke mina da kuma mu alhazai da waɗanda ba alhazai ba, kai waɗanda ba alhazai ba mu kenan.
وصلاة العيدين.
Ɗairawani ya ce ka gaita sallar idin nan da kake gani, Sunna ce ta wajiba, amma akan ɗaiɗaiwa.
سنة واجبة.
Ba sunna ce da in wani yayi ya ɗauke ma wani ba, a'a, kowa ana buƙatar ya tsaya yayi idi. Shi yasa manzo sallama yake cewa ku bar mata su fito idi, ku yi wa tsofaffi damar da za su zo masallacin idi, kai har mara lafiya in zai iya zuwa ya zo, in ba zai iya zuwa ba a yi masa wanka, a sa masa sabon tufafi, a zaunar da shi saboda albarkar wannan ranar. Sannan kuma annabi sallama ya ce har mai jinin haila ta fito ta zo idi, amma su ƙaurace wa gurin da maza suke kuma su koma can bayan sahu. Haka ake da buƙata. Manzo Allah ce liyash hadnal khaira, dan su samu alkhairin da Allah yake rabawa. Shi yasa ba daidai ba ne ka bar matanka a gida ranar idi ka ce ba za su je masallacin idi ba. Ba su su je su yi sallar idi, su haɗu da wannan alkhairin na musulmai da Allah yake tarawa a wannan gurin. Yasa ita sallar idi sunna ce ta wajiba, wato kowa akan kansa.
Ana neman ya zo da sallar idi. Kowa shi yaro, babba, dattijo, tsoho, ana buƙata ya zo da sallar juma'a idi, musamman wanda juma'a ta wajaba a kansa, musamman wanda juma'a ta wajaba a kansa.
يخرج لها الإمام والناس ضحوة.
Kuma su fa sallar idin da liman da mutane suna fita sallar idin ne bayan hudowar rana, ma'ana lokacin sallar walaha, bayan rana ta fito sannan aka so a tafi sallar idi. Sannan kuma lokacin ya zamanto za a iya yin nafila a lokacin. Kaga bayan sallar asubahi zuwa hudowar rana ai baya halatta a yi sallar nafila, to baya halatta a yi sallar idi ana. Amma da zarar rana ta fito, lokacin da za a iya yin raka'atai duha, to lokacin ya halatta a yi sallar idi. Saboda da zarar rana ta fito shine lokacin da ake so liman ya fito, mamu ma su fito. Amma shi liman da tsarinsa, ana so liman yana zuwa sallah ta zo. To kai ne ake so ka je ka jira liman, sannan ka riƙa yin takabarbari. Shi ma liman kamar yadda za mu je, an so in ya to ya dinga buɗe baki yana yin kabarbari, mutane suna kabbara dan a tuna wa dama da haune, har na gidaje duk a tuna musu.
بقدر ما إذا وصل حالة الصلاة.
Yadda ake son a je sallar idin, gwargwadon yadda da liman ya zo sallar ta yi. Shi yasa liman yana zuwa sallah ta zo. Liman yana shiga masallacin idi ko musallan idi, to tashi za a yi kawai a fara sallah. To haka ake da buƙata.
وليس فيها أذان.
Kuma ita sallar idi ba a yi mata kiran sallah.
ولا إقامة.
Kuma ba a yi mata iƙama, ba a yi, ba a yi. Iya lokacin sallar idi daga sanda rana ta hudo zuwa sanda rana ta kai zawali. In dai rana ta yi zawali, to lokacin sallar idi ya ƙare. Amma tun daga ƙarfe 6:30 misali yanzu rana ta fito har zuwa ƙarfe 12:14 ya halatta a sallar idi. Duk lokacin idi ne. Amma da zarar rana ta yi zawali, azahar ta shigo, to lokacin sallar idi kuma ya ƙare, sai dai a jira wata shekarar ga mai yawan rai. An fahimta?
فيصلي بهم ركعتين.
Da zarar liman ya fito a wannan ɗan tsakanin, zai yi sallah raka'a biyu tare da jama'a.
نعم. يقرأ فيهما جهرا.
Kaga an ce maka babu iqama, babu kiran sallah. Kawai liman yana zuwa miƙewa zai sai ya sallah raka'a biyu. Dama a tafi zo, to ba zama, yana tsayawa sallah za a tayar. To sai ya sallah raka'a biyu. Kuma yadda ake yin sallar, ya qara'u fihi ma jahara, zai buɗe baki yayi sallar ne karatun a bayyane. Karatun sallar a bayyane.
بأم القرآن.
Me zai yi? An so wannan musahabi ne a sallar idi liman ya karanta Fatiha.
وسبح اسم ربك الأعلى.
Ya a raka'a farko yayi Fatiha sai ya karanta Sabbi.
نعم. والشمس وضحاها.
A raka'a ta biyu yayi Fatiha sai ya karanta Wadduha, washamsi wadduha, washamsi wadduha, ko to ita zai karanta a raka'a ta biyu.
نعم. ونحوهما.
Ko makamancin waɗannan surorin, don wato ana son a karanta ne daga ƙisarul mufassali. Ba a son doguwar sura a lokacin idi, ba kuma a son takaitacciya, amma ana so a karanta daga ƙisarul mufassali ne. Kaga daga Shamsi bata wuce aya 19 ba, su Wadduha, su Halateka hadisul ghashiya, to irin waɗannan. Daga nan duk surori ne da ake so a karanta, kuma za a ga su ayoyin nasu gajajjeru ne, irin su Wal Fajar aya 30 ce, amma ayoyin kaɗan kaɗan ne a ciki. To irin waɗannan surorin ake so a karanta a sallar idi, saboda ai da tsofaffi da masu rauni da kowa da kowa ya fito, to so ake a taƙaita.
نعم. ويكبر في الأولى سبعا.
Ka ji ba? A raka'a farko, in za a yi raka'a farko ga yadda ake yi: liman zai yi kabbara bakwai
قبل القراءة.
kafin ya yi karatu fa istinana. Wannan kabarbarin duk guda ɗaya sunna ce. Duk guda ɗaya wannan kabbarar da za a yi a sallar idi sunna ce. Shi yasa zai yi kabbara bakwai har da kabbarar harama.
نعم.
Har da kabbarar harama.
فيها تكبيرة الإحرام.
A kabbara bakwan nan zai haɗa da kabbarar harama. Kabbarar harama mece ce?
Wannan farilla ce, in ba a yi ta ba babu sallah. Allahu akbar, to shikenan yayi ta farilla. To yanzu fa ba a buƙata sai an ƙara ɗaga hannu.
نعم.
Za ka yi ta ganin jahilan musulmai in za a yi Allahu akbar, Allahu akbar, jahilci ne, ba a yi. Ka je makaranta ka ga ya ake ibadatul wakati. In aka ɗaga hannun nan na farilla aka ajiye, to duka kabarbarin ba a ɗaga hannu. Kawai sai mutum idan kabaru yake yayi, in sadalu yake yayi sadalu, sai a ci gaba da yin kabarbari guda shida. Kaga an hada da ta farko ta zama guda nawa? Bakwai. To haka liman yake yin wannan kabarbarin. An fahimta?
نعم. وفي الثانية.
To idan liman yayi zai jinkirta, su ma mamu su koyi da shi a wannan.
نعم.
In yi Allahu akbar to zai shiru, sai ma sun yi Allahu akbar, sai sake maimaitawa har sai an yi guda bakwai.
نعم.
To a raka'a ta biyu kuma hamsa takbiratin la yu'addu fiha takbiratul qiyam.
نعم.
Dagowa daga sujada da ake dama, da me ake dagowa? Da kabbara ce Allahu akbar, wannan daga. To sai kuma ya lissafa kabarbari biyar bayan wannan. Kaga in ka hada hadda ita kabbara nawa? Shida kenan. To haka ake yin wannan kabarbarin a sallar idi babba ko a sallar idi karama, haka ake yi. Ina fata an gane. Da Allah an fahimta?
نعم. وفي كل ركعة سجدتان.
A dukkanin kabbar raka'an nan za a yi mata sujada biyu, ba irin yadda ake salatul istisqa'i ba ko salatul kusufi. A raka'a biyu, raka'an nan duk ɗaya in kai za ka yi mata sujada biyu.
نعم. ثم يتشهد.
Sai kuma sai mutum ya yi tahiyya, sannan ya yi sallama. Ana magana da liman ne, don liman ake so ya yi.
نعم.
To liman yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
ثم
Abu na uku shine sai liman ya hau kan mumbari.
نعم.
Sai ya hau kan mumbari.
ويخطب.
To a nan kwa sai liman ya yi huɗuba. Wannan huɗuba fa mustahabi ce.
نعم.
Sai ya yi huɗuba.
نعم. ويجلس في أول خطبته.
Sai ita huɗuba guda biyu, a yi ta guda biyun shine mustahabin. Ma'ana a yi ta ɗaya, a yi ta biyu shine mustahabi. Amma ya iya yin huɗubarsa gaba ɗaya sarda ya kawo ta, ya tozartar da mustahabi. Amma a mustahabi an so huɗubar ta zamanto guda biyu. Ta farko in yayi, yaban mutane su yi tarkizi abubuwan da aka faɗa a cikin huɗubar nan ta farko. Huɗuba ta biyu, mutane su gano abubuwan da za a cika da su da abubuwan da za a ɗora su a kai, wanda in an tashi daga masallacin idin. An fahimta? To sannan ana so a farkon huɗubarsa ta farko ya zauna, mutum ya zauna a huɗubarsa ta farko da tsakiyar huɗubar.
ويجلس في أول خطبته. ووسطها.
A tsakiyar huɗubar ma an so ya zauna.
ثم ينصرف.
Sannan in ya idar da huɗuba, yana idar da huɗuba so ake liman ya bar wajen. Me isa? Ba a buƙatar tsayawa a yi nafila a gurin. In liman ya zauna, wani zai yi tunanin bara ya yi mai ƙoƙarin ya yi nafila, to kuma ba gurin da za a yi nafila ba ne a nan. Ba a buƙatar nafila. Shi yasa liman yana idan da wannan huɗubar ya sauko daga mumbari, so ake gaggauta ya bar gurin, so ake ya gaggauta ya bar wajen. Don Allah an fahimta? Na'am.
ويستحب أن يرجع من طريق غير الطريق الذي
Kuma ana so liman idan ya yi sallar idi, to hanyar da ya biyo to ya canja ya bi wata hanyar. Ba ma liman ba, duk wanda ya je idi ana da buƙatar duk sanda ya je masallacin idi ya bi ta nan, to in zai dawo ya bi ta wata hanyar.
والناس كذلك.
Mutane ma su ma so ake yi su canja hanya ranar da suka je masallacin idi. In sun je ta nan to su koma ta wata hanyar. An fahimta?
وإن كان في الأضحى.
Amma idan ko a sallar layya ce, kamar wannan sallar da take tunkaran mu, kamar sallar nan da take tunkaran mu, gaba ɗaya su bar wajen da Allah, kamar wadda take tunkaran mu sallar layya.
خرج بأضحيته إلى المصلى.
To an so liman ya zo da dabbarsa ta yanka zuwa masallaci. Kai ba shi ba ma, duk wanda zai yi layya ana so ya zo da dabbar layyarsa masallaci.
Ana so ya zo da dabbarsa ta layya masallacin idi, da liman ya yanka, to kai ma sai ka danne ka yanka kayan ka ana. Amma kaga mu al'adar ba ta ba, ba ta gudana a haka ba. Liman dai zai yanka, kuma kowa in ya dawo gida sai ya yanka a basa. Haka ake yi wanda Allah ya horewa.
فذبحها أو نحرها.
In saniya ce ko rago ko tunkiya wanda Allah ya ba liman, to ya yanka a filin idi, ya yanka ta. In kwaraƙumi ne, to ya soke a gaban dubban jama'an nan, sai ya soke a gaban dubban jama'a.
يعلم ذلك الناس.
Me yasa aka ce liman ya yi layyar a gaban jama'a? Dan ya sanar da mutane ko dan mutane su sani.
فيذبحون بعده.
Su ma su je su yanka abin layyarsu bayan liman ya yanka. An fahimta? Yawwa, su ma su je su yankansu bayan liman ya yanka. To mutanen da ba su da liman a inda suke ba a yi musu sallar idi, kuma garinsu babu a idi, to sai su kardadi limamin da yake kusa da garinsu, sai su yi izina da wannan yankan na limamin, sai su yanka dabbarsu. Sai su yanka dabbarsu.
وليذكر الله في خروجه من بيته.
Kuma shi liman in zai zo masallacin idi, da kai wanda za ka to masallacin idi, abinda ake nema a wajenka ka tafi kana kabbara.
والأضحى
Sallar idi ba ka tafi kana surutu da wani, kana ta chatin, ana ta hira, mutane sai ka rasa ma ina hankalinsu da tunaninsu yake. In an je masallacin idi zama ake yi a yi ta kabbara kafin liman ya zo, a yi ta tahmidi, ana tsarkake Ubangiji. Abinda Allah yake nema yake nan, wal yazkur wallaha, haka Allah yake nema kurum a yi ta zikiri a wannan ranar. Amma zai ga zama da kawai hoton hotonsa suke ta yi, ɗauke ɗauken kyamara ake ta yi, hira mutum yake ta yi, chatin ba shi ake da buƙata ba. Dan Allah ka ba da wannan awa ɗayan ka ba wa Allah, ka samu ladan wannan ibadatul waqti.
جهرا.
Kuma zikirin fa ba a zuci ake so ba, ranar zakiri ake so ka zama.
نعم.
Kawai so ake ga kana zikiri malam. Duk girman kanka da kake wa Allah ba kai san ai zikiri a ji muryarka kana zikiri ba, ranar an goge, so ake a ji ka zama zakiru. Kawai abin da Allah yake so a ji ka zama zakiru a ranar, kawai ka buɗe baki kana zikiri. Akwai wanda da ya buɗe baki ce la ilaha illallah, wallahi wanda uwarsa ta tsine masa, wallahi ba za su iya yi ba. Shi wannan zikirin da ne wallahi ba za su iya fitowa su yi shi ba. To gashi dai yanzu a littafi sama da shekara 800 ana faɗa zikirin a fili ake so a yi, kuma a gaban dubban jama'a, a cikin mutane, kuma ka buɗe bakinka. Amma da an gan kana zikiri ma cewa zai kai mahaukaci. To nan cewa aka yi a buɗe baki a yi zikira, kuma a fili, jahara, a fili ake so ka yi shi.
حتى يأتي المصلى.
Wai me yasa ka so ka yi jaharan ɗin nan? Ka tunatar da wanda yake kusa da kai, ya tuna abin da ake da buƙata. In liman ne ka to ana yi kana ji, kana kabbara, kana buga sandanka, kana tafiya, kana tashin wanda ya wartsake, wanda ke can zai yanka sansa ma ya tuno ga aikin Allah ya tafi. Mata da suke cikin gida za a wuce, liman ya fito a tafi. In ku ne ku tafi da mu muna zuwa sallar idi malam, kaga yadda ake hanyar ƙofar mai sai abin ya baka mamaki. Da zikiri kowa an zama zakiru sha'ari ɗaya, kowa yana ta zikiri ana ta yi. To amma yanzu an gaya maka ma zikirin ma irin wannan ba daidai ba ne. Ka zo ka zauna da masu zikiri kai ka ce da uwarsa ta yi asarar haihuwarsa, wal iyazu billahi. To nan so ake a yi zikirin a fili. Yaushe ake so zikirin ka dinga yin sa? Daga sanda ka je masallacin, daga gidanka in ka fito so ake ka dinga zikiri har ka je masallaci. In ka je masallaci ka zauna kai ta zikiri hatta har sai ka je masallacin idi.
يأتي المصلى. الإمام والناس كذلك.
Da liman da mutane duk haka ake so. Shi ma liman ya dinga yi, mutane ma in su zo su yi ta zikiri har sai an zo masallacin idi.
فإذا دخل الإمام للصلاة.
Har sanda liman ya zo masallaci, to daga liman ya zo sai a daina yin wannan kabbaras. Waɗanda ba liman ɗin ba fa, kamar mamu da suka zo suka zauna suna jiran liman, to za su yi ta kabarbarar ne, za su yi ta kabarbari har sai liman ya zo. Da liman ya zo sai su yanke wannan kabarbarin nasu. An gama, an gama. Yanzu sai a saurari kuma mai liman zai ce, shine wannan kabar sallah da za a taya.
ويكبرون بتكبير الإمام.
Ka ji ba? Su mamu za su yanke tarbiyyar nan tasu da kabbarar tasu. Ya suke wannan kabbarar? Ko dai Mutum ya riga Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, ko kuma Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Aitai aitai, ba za ka daina ba sai ka ji an ce ga liman ya zo masallaci. To sai kowa ya yanke wannan kabarbarin nasa, sai a tashi kuma a saurari liman. Sai za da halal Imam, da liman ya zo masallaci, qata uzalika, sai a daina yin wannan talbiyar. Wa yukabbiruna, ma mu za su yi kabbara ne fa bi takbiril imami, da yadda liman ya kabbara a cikin hudubarsa.
في خطبته.
In liman ya ce Allahu akbar ana huduba, to kai ma mamu a lokacin ana buƙatar ka ce Allahu akbar. Amma fa yanzu fa ba a yi saboda jahilcin yayi yawa. In liman shi a kabbarar tasa idi, isallar idin tasa, ana so in yana yin hudubar a farko yayi kabbara, in ya je tsakiya yayi kabbara, in ya je ƙarshe yayi kabbara, dan a tuna wa mutane yau ranar zikiri ce. Shi yasa kai ma in liman ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma mamu ana so ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dan Allah ana ganewa? No.
وينصتون له فيما سوى ذلك.
Idan ba kabbara yayi ba in yana huɗu ba, to so ake kai ai kawai a saurarin liman. Amma in ya kabbara, to kai ma mu a lokacin ana so kai ma kai kabbara.
نعم. فإن كانت أيام النحر.
Idan kuma a irin wannan sallah ce ta layya da za a yi, kwanakin yanka kenan ko kwanakin soke dabbobi, su kuma
فليكبر الناس دبر الصلوات من صلاة الظهر من يوم النحر إلى صلاة التمام منه.
su mamu da sauran jama'a da liman, da zarar liman ya gama sallar idi, ya sauko daga idi, ya soke abin yankansa, ya tafi gida, to daga azahar ta wannan rana, duk sanda aka idar da sallar azahar, duk masallacin ana so a yi ambatan Allah duka ba kowa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Iyana ya isa. Ko wani nau'in na kabbara, ko wani nau'in na tahmidi, ko wani nau'in na tahlili, in ma mu suka yi a masallaci ya isa. Da la'asar ma sai an yi, da magariba ma sai an yi, da isha sai an yi, da asuba sai an yi, sai an yi kwana 3 ana wannan zikirin.
نعم.
Kai kana ce mana mu mahaukata ne muna zikiri. Ko wannan zikirin fa hadisi ne tabbatacce, zamanin annabi mun karanta da ku a nan, mun karanta a wannan makarantar. Sahabbai ba sa gane an idar da sallah a masallacin Annabi sai in sun ji me zikiri yana tashi. Ka ga masallacin yan bid'a da suke wannan al'adar, wannan ibada, ko ba hadisin ne, ko shi ma na ƙarya ne, ko shi ma mansuhi ne ba a aiki da shi. Sahabbai ba sa gane an idar da sallah a masallacin Annabi sai an yi ne, sai sun ji zikiri yana tashi a masallacin Annabi tare da annabi. Ba masallacin yan bid'a da suke da su yi zikiri. Kai salati 10 ga annabi ba ka isa a yi maka masallacin ba. Amma salati 10 ga annabi wallahi baka isa a yi maka ba. To annabi da sahabbansa ba a idar da sallah sai sun gane an idar, shine a tashi ana zikiri a masallacin Annabi fa, sannan ake gane an idar da sallah. Kai kuma yanzu kayi salati 10, kayi kaza, an ce ma kayi bid'a. Ina fata an gane. Yau saboda haka mutane za su ci gaba da yin kabarbari har zuwa ranar 4 ga watan sallah, wato 14 ga wata, da asbahi ta ƙarshe. In suka yi sallar asuba ta wannan rana ta 4 suka yi kabarbari, to shikenan kabarbarin sun ƙare, daga ranar ba za a ƙara ba. Sai dai ba a yin kabbarar fa a sallar nafila, ita kawai a sallar farilla ake so a yi. Amma a sallar nafila in ka idar da nafilar ka ba a ce kai kabbara ba, kamar yadda Shehu Halil yake faɗa, la nafilatan wa muqtadiyatan fiha mutlaqa. Ba a yin kabbarar a sallar nafila ko abin da ya kama da nafila, kamar sallar sa kai ko sallar walha haka da sauransu.
نعم. وهو آخر منى.
Wannan rana ta hudun ko ta 14 ga watan Zulhajji Ita ce ranar ƙarshe da alhazai suke kwana a Mina.
نعم.
Ita ce ƙarshen ranakun da ake kwana a Mina. Daga ranar kowa zai taho garin Makka, shikenan za a rufe Mina sai baɗi ga mai yawan rai.
تكبر إذا صلى الصبح.
Kaji da an yi kabbara a sallar asbahin wannan rana, shikenan to an gama.
نعم. نعم. ثم يقطع.
To daga nan an daina yin kabbara.
نعم.
Duk bayan sallah kuma sai a yi shiru, an daina.
تكبير دبر الصلوات.
To ita wannan kabarbarin fa da ake yi bayan an yi sallama, bayan an yi sallah ta farilla.
نعم. الله أكبر الله.
Shine mutum ya dinga Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, iya nan ma sun isa.
نعم.
Abinda ake nema kenan.
نعم. وإن جمع مع التكبير تهليلا.
Idan ya haɗa a cikin kabbarar ya ƙara da tahlili, to wannan abin yayi kyau.
نعم.
La ilaha illallah, Allahu akbar, sai me? Sai me? Wata hamidan, sai ya ƙara da alhamdulillah, walillahi alhamd, shikenan fa hasan. To wannan yayi iya cika abin da ake so kenan.
نعم.
Ya zo da mustahabi, ya zo da sunna, ya zo da mustahabi, ya zo da farillarsa.
نعم. يقول إن شاء ذلك.
Kai idan ma mutum ya so yana iya cewa
الله أكبر الله أكبر.
ya faɗi Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu.
لا إله الله.
Shikenan in ya faɗi wannan shikenan ya zo da wannan abin da ake nema a wajensa bayan kowace sallah. Amma da yawa za ka samu matasanmu saboda jahilcinsu wallahi ba su san wannan ba. Da yawa ka tsaye da matashi musulmi ɗan shekara 20 ka ce masa dan Allah kwana nawa ake yin kabbara bayan sallar idi a sallah, wallahi ina mai tabbatar maka sai ka tara mutum 100 a matasanmu da ƙyar 10 za su iya gaya maka. Da ubansa da uwarsa da kakansa da kakan babansa duk a garin musulmi aka haife su. Ƙarshen ta bai taɓa fita ba daga garin Kano ba, bare ya je ya haɗu da wani arne. Amma wannan ibadatul waqatin bai santa ba. Kuma wai shi ake jayayya da shi akan lamarin addini, har ya gane malam wane kaza ne, malam wane kaza ne. Wannan abun bai san shi ba. Saboda haka muna cikin musiba fa babba a cikin al'ummarmu. Jahilci yayi katutu a cikin zukata. Sai kana mu'amala da mutane zaka gane cewa da jahilai kake mu'amala.
نعم. وقد روي عن مالك هذا.
An rawaito daga Imamu Maliku, Allah ya kare da a gare shi, cewa kai wannan kabbarar al-awwal shine karanta wannan kabbara.
نعم. والأول والكل واجب.
Shine wa qadru ya an malikin hazal awwal. An rawaito wannan ta farkon a wajen Imamu Maliku, wal kullu wasi'un. Amma duk waɗannan in ka yi su daidai ne. Duk waɗannan akwai tausi'i, akwai yalwatawa, ja'izi ne. Duk wanda kai a cikin kabarbaran nan yayi daidai ne. Kawai Allahu akbar, Allahu akbar, shikenan tayi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, fa hasanu bi yayi.
نعم. والأيام المعلومات.
To akwai kuma da Allah tabaraka ta'ala ya ce wa yazkurullaha wa yazkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin. Ku ambaci Allah a waɗansu kwanuka sanannu sanannu. To wanne ne ayyamul ma'lumat din?
أيام النحر الثلاثة.
Su ne ranakun da ake yin yankan layya guda uku. Ranar idi, washe garin idi, ɗaya washe garin idin. Su ne ayyamul ma'lumat. Su ne ake soke hadaya. In ba kai ba ranar idi, ranar da aka yi jifan farko, to ka yi a washe gari, ka yi a wani washe garin. Shine ƙarshen ranakun da ake yin layya, kuma su ne ƙarshen ranakun da ake yin soke hadaya ga wanda yake Alhaji.
والأيام المعدودات.
To akwai kuma wazkurullaha fi ayyamin ma'adudat. Ku ambaci Allah a ayyamin ma'adudat, waɗansu ƙididdigaggun kwanuka wanda an ƙirga su, wayancan sanannu, waɗannan kuma ƙididdigaggu wanda an ƙirga su. Wayanne ne?
أيام منى.
Su ne kwanukan zaman Mina, wayannan kwana ukun da ake yi.
وهي 3 أيام يوم النحر.
Ka ji ba? Su ne kwana uku bayan ranar sallah, ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, uku ga sallah.
نعم.
والغسل للعيدين حسن.
To malam zai kare mana bayani, ya ce to wanka a wajen sallar idi wannan fa abu ne mai kyau. Mutum yayi wanka ranar idi wannan abu ne mai kyau tsakani da Allah. Ana so, ba wajibi ba ne, sunna ne, sunna ce. Sannan shi wankan idin an so mutum ya yi shi ya sada shi da tafiya zuwa masallaci, an so haka. Amma ya halatta a yi wankan idi tun dare idan ya zama mutum ba zai koma bacci ba, ba zai kusaci iyalinsa ba. Za ka yi ibada ka iya yin sa tun dare. Wasu suka ce a'a, a bari sai sudusin dare na ƙarshe, ka raba dare gida shida, to wannan sudusin na ƙarshe ka yi wankan idi a lokacin, ka zo ka yi sallah asuba a masallaci, ka koma gida ka yi karatunka, ka yi tilawarka, ka yi azkarinka, ka sa kayan idinka ka fito, ka yi alwala ka fito. Wannan duk ya halatta. Ko da ban ɗaki ka shiga, ka yi bayan gida, ko ka je ka yi bayan bawali, ka yi alwala, wankan ka yana nan, ba sai ka saki ba. Shi wankan idi haka yake. Saboda haka bayan gari ko bawali baya ɓata shi in dai an yi shi. Yasa to a yi wankan idi, kuma wankan idin fa shine dai wankan janaba da kake yi, shine dai wankan sallar juma'a da kake yi, shine dai wankan shiga musulunci da mutum yake yi, shine dai wankan shiga makka da mutum yake yi. Dukkan yana da cikin sunanul gusuli, wanka waɗanda suke na sunna, ko wanka wanda yake sunna ne yinsa, to waɗannan duk suna daga ciki. To wankan sallar idin nan guda biyu sunna ce, kuma duk yadda ake yin wankan jinin haila, in kin gama jinin haila ke irinsa ake yi dai in zaki tafi masallacin idi.
وليس بلازم.
Amma fa ba dole ba ne, kaji bai ce maka farilla ba ne, bai ce ma dole ba ne, amma ba wajibi ba ne in ka tsaya kai wankan idin.
نعم. ويستحب فيه الطيب والحسن من الثياب.
Kuma an so a sallar idi mutum ya shafa turare kafin ya tafi masallacin idi.
نعم.
Ko na matarka ne, ka roƙe ta ta ‘yan maka.
نعم.
Eh, ka sha ta ‘yan maka turaren kai ka shafa ka tafi masallacin idi. In kuma kana da warin ƙashi, to ka nemi alimu ko sai mutum ya goga shi a jikin ruwa ya shafe a jikinsa saboda warin ƙashi kai ya damu mutane. Sannan ko ka kawo turaren ƙasa. Wani koda in ya sa maka, me ake ce masa, turare, in ya sa turare yana da warin ƙashi, ko turaren ya sa in ya matso kusan ka sai ka ji. To maganin irin wannan warin ƙashin shine mutum ya dinga shafa alimin a jikinsa. Alimin wannan dai, alimin din, in mutum ya kaɗa shi a ruwa, ya kaɗa shi ya shafe jikinsa, to yana hana warin ƙashi tashi, musamman mutumin da zai shiga cikin mutane. In ko ya kama shi da yawa, to ya sa alimin din ma a hammatarsa ya riƙe, nan ma ya sa ya riƙe, ya ɗan ɗauki lokaci. Eh, alimin din yana hana wannan warin ƙashin motsawa da warin jiki. Allah ya kare mu. To shi yasa ana so mutum ya zamanto ya shafa turare, ko ya sa namijin turare, ko ya sa me ta macen turare. Yau ko ya sa namijin turare, ko ya sa ta macen turare. Sai me? Wal hasanu min siyabi. Sannan an so mutum ya sa sabon tufafi ko da baki ne kuwa. Shi ranar idi ba farin kaya aka fi so ba, a'a, ana so ka sa sabo ko da ba fari ba ne. Ranar sallar juma'a ita ake so ka sa farin tufafi ko da ba sabo ba ne. Kajin da aka akasa abin. Ran juma'a ka sa fari ko da ba sabo ba, ranar idi ka sa sabo ko da ba fari ba. Sannan in za ka bi ta nan hanyar, to ka dawo ta nan hanya. Sannan ka yawaita yin sadaka a hanyar. Sannan ka tafi kana zikiri a cikin hanyar. In ka je masallaci, in ba liman ba ne kai, ka jira, kai ta zikiri, kai ta ambatan Allah. In liman ya tsaya, ka jira ya huɗu ba ya sauko, sannan ai addu'a da kai a cikin al'umma, sannan ku tashi ku tarwatse dan a samu wannan falalar da Allah subhanahu wataala yake faɗa ga wanda ya je ya halarci sallar idi. To Allah, an fahimta? An fahimta? To wannan shine ƙarshen fasalin sallar idi, kuma gashi yayi mana daidai da matsayin namu a matsayin wannan karatun. Allah tabaraka ta'ala ya amfana mu da abin da muka ji. Allah tabaraka ta'ala ya sa mu idin lafiya.
آمين.
To sai dai idan mutum Waɗannan kabarbarin suka tsere masa a raka'a farko, sai ya zo ya samu a raka'a ta biyu, sai kabarbarin nan kaga bai yi su ba kenan.
نعم.
In ya tashi zai yi sallah raka'a ta biyun da zai rama, ina fata an gane, to lallai sai ya zo da me waɗannan kabarbarin guda shida. Dole ne sai ya rama su, sai ya zo da su. Don Allah a gane wannan, dole sai ya zo da waɗannan kabarbarin idan ta tsere masa. Idan kuma sallar kake yi sai aka yi guda huɗu babu kai, ina fata an gane, to yanzu kai in ka zo ana nema fa yanzu karama su, karama waɗannan kabarbarin naka, amma ba za ka yi a fili ba, ba za ka yi a fili ba. Kamar ka zo ka tarar liman ya me ya fara, kawai sai kai kabbara Allahu akbar, sai ka shiga sallarka, shikenan. Wannan kabarbarin tunda liman yayi, to liman ya me ya ɗauke maka su. Idan kai kaɗai ne ka tashi za ka rama raka'ar ta wuce ka, to shine aka ce dole sai ka zo da me waɗannan kabarbarin. To yanzu idan liman ne ya manta bai yi su ba, sai ya fara karatun sallah, an fahimta? In dai bai ruku'u ba, to ya ajiye karatun ya dawo ya yi waɗannan kabarbarin, sannan ya sake maimaita karatunsa. An fahimta? Idan kuma har aka yi ruku'u ba a yi ba, sai bayan ruku'u sai aka tuna ai ba a yi kabarbarin nan ba, to yanzu kabali duk ta kama mutanen masallacin. Idan aka yi guda biyar a maimakon shida, aka yi biyar a maimakon shida, an fahimta? Kaga an rage nawa? Ɗaya. Yanzu sai an yi mata sujada kabali. In aka idar sai an yi sujada kabali a kanta. Idan kai ne za ka rama, shi yasa za ka yi ta ganin jahilai, mutum cikakke amma jahili ga addini. Ana idan da sallah ya samu raka'a ɗaya, yana ta Allahu akbar, sai kawai ya fara karatu. Ina wa'ancan kabarbarin da ake nema a wajenka? Ana nema ka zo da su, ana nema a zo da su. Shi yasa nake faɗa a huɗuba da muka yi, idan sallar gawa an tsere maka a kabbara hudun nan, ka zo ka samu liman yayi kabbara uku, saura kabbara nawa? Ɗaya. To fa in ka zo ba kabbara za ka yi ka shiga sallah ba. A nan ma jahilai kawai za ka yi ta ganin ana jahilci mala. Ba kabbara za ka yi ba. Kana zuwa sallar gawa ka tara an yi Allahu akbar, Allahu akbar, an yi biyu, an yi uku, saura ta huɗu. To ba an ka ba ta kai Allahu akbar ba, tsayawa za ka yi sai sanda liman yi Allahu akbar, sannan kai ma za ka ce Allahu akbar, sannan kai guda nawa? Ɗaya. Sai liman ce assalamu alaikum, sai kaga jahilci ya ƙara bayyana, sai mutum ce assalamu alaikum, shi ma ya gama. A'a, daga inda kai haka Allahu akbar kai kabbara ka guda ɗaya, sai liman shi kuma ya gama ce assalamu alaikum, to a lokacin kai za ka yi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka yi kabarbarin ka guda uku, sannan za ka yi sallama. Amma ka duba yadda jahilcin mutane ke a fili kaɗan, amma sai ga an ƙyale mutane abin da ya zama wajibi a kansu ba a nuna musu su yi, sai kawai a tafi a yi ta hauragiya, ana sa mutane suna ta kafirta junansu, suna ta zagin bayan Allah. Ka tsaya wajen sallar ga wannan ka gaida ki, mutum yana zuwa da kimarsa da mutunci kana kallon sa, amma yana zuwa wajen sai ya gane ashe fanko ne kawai. Da ya tara fa liman ana cikin sallar ta yi an yi raka'a biyu ko gara wai Allahu akbar, sai ma ya buɗe baki yana ga jahili ya zo cikin ku. Habba dan Allah. A'a, tsayawa za ka yi sai liman ya kabbara, sai ka bi shi a wannan kabbara, kai ita ce ta farko. In liman ya yi ta uku to ita ce ta uku a wajensa, yana yin ta huɗu kai ka samu guda biyu. Kuma ko da za a ɗauke gawar daga gabanka, kai dai ka yi Allahu akbar ɗinka, sannan haka kawai so ɗaya ake ɗaga hannu, Allahu akbar, ba a ƙara ɗaga hannu. Nan ma sai ga Allahu akbar, Allahu akbar, ana ta yi mutane. To haka ma a sallar idin nan, idan ka zo an yi raka'a ɗaya, to raka'a ta biyun da ta tsere maka ta farkon, in ka zo sai ka rama wa'annan me kabarbarin. Idan aka manta ɗaya ko biyu a ciki, to sai fa mata sujada kabali, dan sunna ce mu'akkada. Yin ta sunna ne, tsayuwa dan a yi ta ma sunna ce. Ina ba ta an gane. Saboda haka wannan shine gaba da nake so lallai lallai A kula da ita, a kuma gyara. Sai kuma gaba ta biyu, idan liman gaba ɗaya ko ba mu sai ya manta bai yi wannan kabarbarin ba, idan kamar da muka faɗa a kusa ne, to sai liman ɗin ya dawo a yi wa'annan kabarbarin kuma ya ɗora a cikin sallarsa. Idan ko an manta, to sujada ba'adi ta kama shi, a sujada kabali da shi da sauran duk mamu da suka zo masallaci. Allah ya ba mu fahimta.
Amin.
Allah ya ba mu ganewa. Na ga kamar kana ɗaga hannu.
Tambaya da shi ne wajen wankan nan na Na idi.
Idi. Na'am.
Zai kafa alwala kamar ta janaba da ake
Zai iya E, ai ita dama alwalar da ake yi ta janaba ana yin ta ne dan isti'abi, ma'ana game kowace irin gaba ta jikinka da tabbatar ka wanke ta.
kafa alwala.
Shine ma'anar wannan, ka tabbatar duk wata gaba ta jikinka ka tabbatar ka wanke ta. Shi yasa an kai alwala, to duk gaɓoɓinka na farilla da kake kame ka wanke, yan sai ka shagaltu kuma da game jikinka da ruwa. Saboda haka mutum yayi alwala, saboda in ya fito daga alwala ai kamar yayi me alwala ne kawai, masallaci zai tafi, masallaci zai tafi. Kuma wannan wankan in kai ka iya yin wasu nafilfilinka kafin ka zo masallacin idi. Kuma a gane ba a nafila in an zo idi, ba kuma a nafila bayan an gama sallar idi, sai dai in a cikin masallaci aka yi sallar idi. Kamar yanzu lokacin damuna ta sa, damuna ta zo, an shigo za a yi sallar idi, to in an idar da idin ba laifi mutum ya sallar nafilarsa a cikin masallaci. Amma in a masallacin idi ne, to baya halatta. So ake ana idar da sallah a tarwatse, a yi taiwa juna murna da farin ciki. An fahimta? Sai me? Na'am.
Wai kuma wannan salati da ake karawa wajen wannan Eh, kabarbari.
Kabarbari. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin.
Shi kuma ya yake?
Mustahabi ne shi ma yi wa annabi salati a kowane hali, ai abin so ne, illa gurare guda tara da aka ce babu kyau ai wa annabi salati a gurin. Eh, fada'aha bi asharin, ko guda 10 ne ma, ka bar yin salati a guri 10, su ne ba a buƙata ai salati a guraren. Amma in ba nan ba, to a ko ina ma ai wa annabi salati wannan mustahabi ne. Ka yi salatin farko wannan wajibi ne, dole ne sai kai wa annabi salati ko so ɗaya ne a rayuwarka. To daga nan ko duk wanda za ka yi mustahabi ne.
Akan makallahu.
Na'am.
Kamar ne ma a wajen sallar da aka ce in ya kabbara farko sai ya manta ya tashi karatu, za a iya mata tasbihi?
Na'am. Sosai, wajibi ne, ai sunna ya bari, sai a tunatar da liman, sai a tunatar da liman, sai ya dawo ya Allah ya ji gan Alhaji Anka a shekarar ta biyu da muka zo mu fara idi, ai an samu wannan ko can a wannan filin idin namu da muka fara, ai an samu wannan. Sai aka fara karatun ma sai aka tuna cewa me, ai ba ai kabbara ba.
Allah ya saka.
Na'am, na'am, wa alaikum salam.
Malam, an ka gama kamar an yi sallar farilla.
Na'am.
Ka gama karatun tahiyya.
Na'am.
Akwai salati, za ka iya salati fati haka.
Na'am.
Za ka iya salati fati ko salati annabi Muhammad.
Eh, sallallahu alaihi wasallam. To me salatul fati, me salatin annabi Muhammadu?
Amma za ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wani ma za ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fati.
Duk me bambancin su? Duk salatin annabi ne.
Akwai wani wanda ya ce wai ba wani aka ce ba.
Eh, me Ishmawi ya kawo ya ce ayi salatul Ibrahimiyya shine ya kawo. Saboda haka ba lallai sai salatul Ibrahimiyya ba, amma kai da salatul Ibrahimiyya din wannan abu ne mai kyau, bari ma abu ne mustahabi shi ma a wajen yin salatin. An so ayi da salatul Ibrahimiyya din, kamar yadda duk littattafan fiqh haka suka koyar ayi. Ya halatta duk wanda kai yayi, duk wanda kai yayi. Kawai kai kin salati ga annabi ne a sallar shine Shafi'awa suka ce sallar bata inganta ba. Ya kafi kumu min azimil fadli annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Kai sallah ba kai wa annabi salati ba, shine aka ce sallar bata yi ba. Amma duk salatin da kai kawai sallallahu ala Muhammadin, assalamu alaikum, yayi yayi. Ka duba Sa'adatud Daraini na Bahani, sai da ya kawo salati guda kusan 40 wanda sahabban annabi suka kirkira wa manzon Allah. To ban sani ba ko su ma sahabbai ba su san Ibrahimiyya ba ne, ko sun raina Ibrahimiyyar da annabi ya ba su shi yasa suka kirkira nasu. Ban sani ba ne ma ko su ma raina su annabin suka yi shi yasa suka kirkira wa kansu salati ga na annabi. Ka duba Sayyidina Ali, Ga salatin annabi amma ya dahiyal madahuwati. Shi ma kaga sai na Abu ila dan bid'an ne bai gane ba wannan din ba ne, shi yasa sai ya kirkira nasa yi. To haka in ka ce wani ya kirkira ka zaga, ba shi kadai ka zaga ba, yana da mabiya a bayansa, yana da wanda ya nade a bayansu shi ma yayi, to su ne suka fara. Sai na Aisha fa salati ne gare ta mai zaman kanta, sai na Abubakar yana da salati mai zaman kansa. Har yanzu in Allah ya baka dama zaka kirkiri salati kai wa manzon Allah. Allah bai limit ba, bai iyakance ba, sky is limit, ba iyadadi ba iyaka. Amma ba wanda yake jayayya kai da wanda lafazin manzon Allah ya faɗa, wannan ya fi komai, ya fi kowanne daraja da falala, saboda albarkar ya fito daga bakin manzon Allah. Shikenan, amma ba raini ba ne dan sahabi yayi wannan. Wannan kuma wata falala ce in an bawa wani abu cewa yana da falala kaza akan abu kaza, to wannan fa ba wani abu ba ne. Yanzu da aka ce qul huwallahu karanta ta uku tana daidai da saukar Qur'ani, yanzu qul huwallahu ta fi Qur'ani? Izazul annabi ya ce guda biyu ta yi daidai da Qur'ani. In ka karanta izazul kafa biyu to ta yi daidai da wanda ya sauka Qur'ani. Yanzu sai ka ce izazul ta fi Qur'ani? Dan Allah fahimce ni? Manzo Allah ya ta da sai ɗaya daga cikin matansa tana ta tasbihi ko tana ta tasbihi, ta sa carbi a gabanta, sai ce bana baki wani abu ba wanda ya fi hudowar faduwar rana da saukar rana da kaza da kaza, da mutum zai yi kaza ba zai sami irin ki ba, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa. Sai ya gaya mata, sai ka ce yanzu wannan ya fi in zo in karanta alqur'ani daraja? Ai annabi ne ya faɗa. Kai ture wannan yanzu kawai sai ka bugi ƙirji ka ce ka fi sahabin annabi daraja da girma. To ai ko annabi ya faɗa, zamani zai zo waɗansu mutane lil amil fikum ajru ne 70. Annabi ya ce duk ɗayansu in suka yi aiki za a bashi irin aikin ku ku sahabbai guda 70. Yanzu ka zo ka ce ni aiki na ya fi sahabi 70, gaba nake da Abubakar? In dai ba mahaukaci ba ne mutum. To yanzu an ce ga wani salati yana da wata falala, sai ka ce dan ya fi wancan salatin ne? Kai ne wawa, baka gane addinin ba. Da ka gane to irin wayannan abubuwan zaka kabalta. Yanzu dan Allah annabi ya ce lil Buhari ne bai rawaito hadisin, mai aiki ɗaya a cikin su yayi mai aiki 70 irin ku. Har sahabbai suka ce minna aw minhum ya rasulullahi, wai mutanen 70 din irin mu sahabbanka ko a cikin irin? Sai ce bal minkum. Annabi ce a cikin irin naku sahabban nake magana. Sai ka ce kai ɗaya ɗin nan ka fi aikin sahabi 70 dan ka fi sahabi daraja ne? Wane kai? Baka kai ƙurar dokin sahabi ba, amma wata falala aka baka. To dan an ce ga wani salati yana da wata falala da Allah ya bashi, kar tunaninka in dai ba wani gilli ne da kai ba ka ce an ce ya fi, a'a falala ce Allah ya bashi. Allah ya sa an gane. Zalika fadlullahi, wannan falala ce in Allah ya bawa abu baka isa kai ba. Kowa da irin abin da Allah ya masa, amma tsurar a ce ya fito daga bakin manzon Allah a babin daraja da matsayi, ai ba wanda isa ya kamanta wannan, babu. Amma tare da haka Abubakar yayi nasa, tare da haka Umaru yayi, tare da haka Uthmanu yayi, tare da haka Aliyu yayi nasa, duka sun yi. Ga su ayatul dare ne kana duba na bahani duk ya kawo su da isnadan su fa, tsarin hadisi da isnadai. Mai dala'ilu ya tashi zai kawo sai ya ce makhazufatal asanidi, ya ce isnadai ne na salatai da aka rawaito daga manzo Allah, wasu daga sahabban manzo Allah, amma na goge isnadin li yashula hifzuha alal qari'i, dan kawai ai saurin haddace salatin da ke da buƙata. To sai ga duk sahabbai sun yi wannan dan sun raina na annabi. A in ka faɗa ka ce wani yayi dan ya raina, to ka san waɗanda kake gayawa, su kake hari, ba za ka iya ba sai ka tsaya a nan gurin, ko nan gaba za ka shiga can ɗin, nan gaba kaɗan za ka shiga can ɗin. Kamar yadda aka za ku ɗaya kowa ma wali ne, sai aka fara taɓa iyalin gidan annabi. Daga nan ku sai ka tafi sahabban manzon Allah, daga nan ku sai ka zo kan iyayen manzon Allah. Har yau a haka muke da su, ba su yadda iyayen annabi suna da imani ba. Har yau akan haka muke da su, tun daga na farkon su har na ƙarshen su, manyan da ƙananan, da raƙumi da mota, wanne za ka ɗauka? A to raƙumi fa Allah ne ya yi, har sunansa Allah ya kirawo, afala yanzuruna ilal Har sunansa Allah ya kira. To yanzu ga raƙumi na algawatan da sallah ta zo, ga wata GLK ga Allah a zaɓi dai, wannan na Allah ne, wannan na Bayahude ne, wanda za ka ɗauka? Amma za ka ɗauki raƙumin nan? To kaga wanda falala ce Allah ya bayar, ba wai dan motar nan ta fi raƙumi ba, domin shi raƙumin yana ji yana gani, yana tashi yana zama, ita mota fa yanzu.